يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Masu ganinmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na Manzan Rahama. Yau za mu tashi darasi na uku, inda muke ci gaba da bayyana wa kanmu wannan annabi da yadda za mu koyi da shi sallallahu alaihi wasallam. Dama na faɗa, Allah ta'ala cin Alƙur'ani ya yi kira gare mu a Suratul Ahzab aya ta 21, ya ce: "Laƙad kana lakum fi rasulillah", tabbas ya tabbata a gare ku, lakum, kuma ya ce kana, kuma ya ce laƙad. Ga lam wanda harafi ne na rantsuwa, kamar ka ce wallahi, ga ƙad harfin tabbas, ga kana, ga lakum, ga fi, ga rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillah, ya kasance a gare ku, fi rasulillah, a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aqidatan wa ibadatan wa mu'amalatan wa akhlaqan. Duka waɗannan abubuwa ku koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce uswatun hasanatu ko iswatun hasana, kyakkyawan misali, kyakkyawan koyi. Duk abin da kuke so ku koya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Amma liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dhakara Allah kathira, sai ga wanda yake yana ƙaunar Allah da ranar lahira kuma ya ambaci Allah da yawa. Kalman yarju, wasu ce ya khaf, ma'ana yana jin tsoro ko kuma yana fata. To duka biyun da zai iya shiga, don mai ganin girman Allah da mai ƙaunar Allah da mai kwaɗayin rahama Allah da mai tsoron azabar Allah shine wanda ya haɗa siffofin da ake so. Ganin girma bai hana ƙauna, ƙauna ba ta hana kwaɗayi, kwaɗayi baya hana tsoro. Saboda haka ta'azim da kuma mahabba da khauf da raja, waɗannan siffofin ake so mutum ya haɗa tsakaninsa da Allah. Mala Ibnu Kasir ce hazihil ayatul karimatu, wannan aya da muka karanta ta Suratul Ahzab aya ta 21, ya ce aslun kabirun fit ta'assi bi rasulillah, ita ce tushe dangane ga koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi, a cikin dukkan ɓangarorin nan guda uku. A tafsirin Ibn Kasir, juz'i na 6, shafi na 391, ya ce wannan aya ita ce asali wajen nuna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin maganganunsa da kuma ayyukansa da kuma halayensa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wanda ma Allah ce fa bi hudahu muqtadi, da Allah ya lissafo annaba sai ce shiriyar su ku koyi da ita. Ula'ika lazina hadallah, waɗannan su ne waɗanda Allah ya shirye su, shiryayyu kenan. Sannan kuma sai Allah ya amince ce fa bi hudahu muqtadi, to ku koyi kuma da shiryarsu. Tunda Allah ya ba su wannan, ya ce ai koyi da su cikin Suratul An'am aya ta 90. Kun ga wannan, wato Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wa fi qasasil anbiya, a cikin kissoshin annabawa, ibratun lil mu'minina bihim, akwai izina ga waɗanda suka yi imani da annabawan nan. In ka kalli kissa kowane annabi, za ka ga darussa da abin mamaki. Fa innahum la budda, ita ba makawa, an yubtalu, a jarabce su, bima huwa aksaru min zalika, su ma a jarabce su da irin abin da aka jarabci annabawan nan da su. Wala ya asu izabtulu bi zalika, da ka kasu fidda tsammani, su fidda rai dan Allah ya gwada su ta hanyar yadda ya gwada annabawan da aka aiko. Wa ya'lamu annahu qad ibtiliya bihi, wato kuma sannan su san cewa an jarabce su da wannan ne ga man huwa khairun minhum, ga wanda suka fi su. An jarabci waɗanda suka fi su da irin abin da aka jarabce su da shi. Wa kanatil aqibatu ila khairin, Amma dukkan wahalar da za a sha da tsananin da za a shiga da firgicin da za a samu, ƙarshe na masu tsoron Allah ne, ƙarshe na mutanen kirki ne, su suke nasara a ƙarshe. Falyata yaqanil murtab, da haka wanda yake kokwanto ya samu yaƙini, wal yatubul muznibu, mai zunubi kuma ya tuba. Wa yaqwa imanul mu'minin, imanin muminai ya ƙara ƙarfi. Fa biha yasihul ittisa'u bil anbiya, da waɗannan siffofin ne ake samun tabbatuwar koyi da annabawa. Cikin Majmu'ul Fatawa, juz'i na 15, shafi na 178, Ibn Taimiyya ya faɗi wannan magana dangane ga koyi da annaba. Da haka kenan abin da ake so a matakin farko ba wai kawai ƙauna kaɗai ta isa ba. Ƙauna babban al'amari ne, kuma in ba ita ba addinin ma. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. To amma wanda kake ƙauna ya kamata kuma kai masa biyayya. Wanda kake ƙauna ya kamata ka girmama shi. Wanda kake ƙauna ya kamata ka bi shi. Wanda kake ƙauna ya kamata ka saba masa. Domin a cikin babin ƙauna ya kamata a ce akwai ɗa'a. Ƙauna da ɗa'a abu ne kusan shaƙiƙan juna. Duk da za a yi samun ɗa'a da tsoro, amma ƙauna ita take haifar da ɗa'a da girmamawa. Saboda haka Allah Ta'ala ya nuna mana koyi da annabawan nan. Da haka matakin farko shine alquwwatu fi ta'atillahi ta'ala wa ibadati. Abinda ake so mutum ya samu ƙarfi a wajen koyi, wajen ɗa'a ga Allah da ibadarsa. Ai zaka ga annabawan da Allah yake ta bamu labarin su, yake bamu labarin su, sai ya faɗi ayyuka. Wazkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar. Me ma'anan ulil aidi wal absar? Ai ulul quwwati fil ibadati wal ilmi bi amrillah. Malam Ata al-Khurasani ya ce fassaran wannan da Allah ya ce ka ambaci bawana ko bayina Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, sai ya ce ulul aidi, ma'abota ƙarfi ne, wal absar, da kuma lura. Sai ya ce ai ulul quwwati fil ibadati, suna da ƙarfi wajen bauta, sannan kuma wal ilmi bi amrillah, su man san Allah, sun san addinin Allah. Malam Qatada shi kuma yake cewa utul quwwatan fil ibada, an ba su ƙarfi a wajen bautar Allah, wa basaran fiddin, kuma sun fahimci addini. Ba sa yin bauta da jahilci ko ba sa yin ilimi ba aiki. Da dama hatsari kana bauta da jahilci ko kana ilimi ba ka aiki da shi. Wani yana aikin ba ilimi, wani kuma yana da ilimin ba aiki, to waɗannan duk sun halaka. Wanda ya aiki da ilimi shi kaɗai ya tsira. Amma mutane kashi huɗu ne: wanda ba shi da ilimi kuma baya yin aiki, kaga yayi asara biyu, asarar rashin ilimi da asarar rashin aiki. Wani kuma ga karatun amma baya aiki da shi, kaga ga daraja ta karatu Allah ya bashi, amma kuma baya aiki da karatun, sai ya zubar da darajar karatun. Sannan na uku, wani ga aikin amma ba ilimi, wato aikin baya shi da ilimi ko baya tambaya, kawai duk abin da ya faɗo masa a rai ko a zuciya kawai sai ya je kama aiki da shi, ko da mai kyau ne ko mara kyau ne. To kaga wannan yayi aikin banza tunda ba a gina aikin akan ilimi ba, kuma wannan ibada tasa ta rushe saboda rashin karatu, kamar yadda wancan iliminsa ya rushe saboda rashin aiki da shi. To waye ya tsira? Wanda Allah ya azurta shi bil ilmin nafi wal amal salih, yana da ilimi yana aiki da shi, yana aiki da ilimi, yana ilimi yana aiki. Wannan shine ya samu wannan. Da haka sai ya ce wannan nan annaba da Allah ya faɗa an ba su wannan. Misali in ka ɗauko a cikin Suratu Ibrahim aya ta 40, ya ce rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Kaga annabin Allah ne, amma ya ce ya Allah ka sanya ni in zamo mai yin sallah, wa min zuriyati, kuma zuriyata ma su zama suna yin sallah. Ta ya ce wa janubni wa bani an na'budal asnam, ka nisanta ni da ‘'ya'yana kan bauta wa gunki. Kun ga a roƙon Annabi Ibrahim da ya roƙi Allah abubuwa guda biyar wanda duk al'umma suna buƙatar wannan. Na farko ya roƙi tauhidi, Ya roƙi imani, cewa Allah ya bashi imani, ya ba 'ya'yansa imani, ya tabbatar da shi akan tauhidi, ya da shi da 'ya'yansa. Kaga wannan shine matakin farko. Sannan ya roƙi sallah, wanda bayan tauhidi ba abin da ya kai sallah. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyati. Sannan ya roƙi zaman lafiya, rabbi ja'al hazal balada aminan. Allah ka sanya garin nan namu ya zamo yana zaune lafiya. Ashe kenan da muke addu'a cewa Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu abin da lafiya za ta ci ta tara. Ashe wannan addu'a ɗin tana da asali. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu abin da za mu ci, mu sha, mu sutura, mu tara. Wannan addu'a ce mai kyau. Rabbi ja'al hazal balada aminan. Sannan kuma ya roki arziki. Ashe ba laifi mutum ya ce warzuquhum min thamarati la'allahum yashkurun. Allah kai musu arziki na 'ya'yan itace na noma, wanda dama abin da za a ci shine ai mataki na biyu. In an zauna lafiya sai kuma a samu abin da za a ci. To daga nan kuma sai addu'a, rabbana ghafirli wali walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allah kai mun gafara, kai wa iyayena gafara da muminai a ranar tashi. Ka samu gafara, iyayenka sun samu gafara. Sannan ya keɓantacciyar addu'a ga kansa, yayi kuma addu'a ga iyayensa, sannan kuma ya addu'a ga dukkan muminai tun daga zamaninsa da kafin zamaninsa har zuwa ranar alkiyama. Kun ga wannan shine wato ladabi na koyar da addu'a. Sannan muka duba a cikin inda Allah ya bi Annabi Isma'ila a suratu Maryam aya ta 55, sai ce wa kana ya amuru ahlahu bis salatu waz zakati wa kana inda rabbihi maradiya. Yace ya kasance yana umartar iyalinsa da yin sallah. Gashi annabi ne amma ba a wasa da sallah a gidansa, kuma yana umartar su da yin zakka. A shari'ar su irin sallar da suke da irin zakkar da suke, to yana ɗora iyalinsa a kai. Kamar da Allah ya gaya mana, wa amur ahlaka bis salati wasdabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Kaga a nan wato Allah ya umarce mu mu yi sallah kuma mu sa matanmu da 'ya'yanmu su yi sallah. Sai ga mutum ya ɗauko da dumarsa shi kaɗai ya taho masallaci, ya bar matarsa tana bacci, ya baro 'ya'yansa suna gem. To kai ka yi taka sallar a kar makalla ko Alhaji ko shek ko honorable, matar fa da bata yi ba. Kai ka yi sallah, 'ya'yanka da ba su yi ba fa. Ko ku iya taka sallar kaɗai ake buƙata. Kai ɗin da aka ce kai sallah, aka ce matarka ma ta yi, 'ya'yanka ma su yi. Ashe in ka taho masallaci baka taso 'ya'yanka kun taho da su ba, yanzu aka ga abokan zaman mu sai ka ga sun cika wajen ibadarsu da su da 'ya'yansu, amma mu sai ka ga mutum shi kaɗai ya taho masallaci ya bar 'ya'yansa a gida. Wanda kuma daga shekara 7 ake so mu fara rarumo 'ya'yanmu gaba ɗaya mu taho da su masallaci domin su saba da sallah, su saba da yin sallah tun muna da rai mu ga a hanyar da muka ɗora su. Amma mutane ba su tashi 'ya'yansu suna bacci, ba su hana su suna game ko suna kallon talabijin ko suna wasa da waya. An kira sallah ka ce kowa ya aje a tafi sallah, a wasan ya isa haka, a tashi kuma aje a yi sallah. Su yi alwala, ka sawo su a gaba ku taho masallaci a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Ke kuma hajiya an kin gama abinci, ke ma tashi ki sallah. Kenan gida sai ya daraja saboda ana sallah, ana zikiri, ana ambaton Allah. Duk wata damuwa da bakin ciki da bacin rai, dama ba wai rashin kuɗi ne bacin rai ba, a'a, bacin rai shine baka samu nutsuwa, baka samu kwanciyar hankali ba tsakaninka da Allah, ba shi da kyau. Sai ka ga katon gidan baka nutsu ba, ga katuwar motar ba samu kwanciyar hankali ba, ga hajiyar, ga 'ya'yan, ga kuɗin, ga na akawun, ga na gida, duka dai kuma sai a ji to me kuma ya rage a ji daɗi, saboda daɗin a zuciya yake. Ita kuma sallah ita take kawo ɗumanina da nutsuwa da kwanciyar hankali idan ana kyautata alaƙa da Allah. Haka muka ɗauki Suratul Anbiya aya ta 73. Wato muna ƙoƙari ne mu bayyana cewa annabawa koyi da su ake so a yi, ba in an yi imani da su an so su, to kuma abin da zai biyo ba shine a koyi da su, a gasgata su, kuma in sun hana abu a hannu. Ba wai kawai mutum ya zo ya ce ina son annabi, amma kuma halinsa ba irin na annabi ba, ɗabi'arsa ba irin ta annabi ba, ibadarsa ba irin ta annabi ba, mu'amalarsa ba irin ta annabi ba, zamantakewarsa ba irin ta annabi ba, kowa yana kuka da shi, amma kuma a baki a surutu ya fi kowa magana cewa yana son annabi, amma ko ba wani abu na annabi a rayuwarsa gaba ɗaya da zaka gani wanda ya daidai ko ya kusa ko.
Ya kwacanci irin abin da annabi yake. Kaga wannan abin ya zama kawai labarin fatan baki kaɗai. To shine da Allah ta'ala ya tashi yaban Annabi Ibrahim da Annabi Saqira, sai ce waja'alnahum a'immatan, na sanya su shugabanni, yahduna bi amrina, suna shiriwa da al'amarina, wa auhayna ilaihim fi'lal khairati, kuma na musu wahayi ku dinga aikata abin kirki, abin alheri duka, wa iqamas sala, kuma na ce musu su dinga yin sallah, wa ita az-zaka, kuma na musu wahayi su dinga yin zakka, wa kanu lana abidina, Allah ce kuma a gare mu masu bauta ne. Suratul Anbiya aya ta 73, Allah ya bayyana wannan matsayin. Haka nan muka ɗauki Suratul Insan aya ta 26, Allah ta'ala ya ce wa minan laili fasjud lahu wasabbihu laylan tawila. Allah yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce masa da daddare kai sujjada ga Allah, sannan kuma ka yi tasbihi a dare mai tsawo, lailan tawila, kai ta tasbihi. Ana fassara tasbihi da sallah, kuma ana fassara tasbihi da zikiri da karatun Ƙur'ani. Saboda subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, wannan zikiri ne. Sannan ka tashi kai sallah zikiri ne, ka karanta Alƙur'ani zikiri ne, ka tsaya kai tunanin ma girman Allah, ka ƙara sansa, ka ƙara ƙaunarsa, ka ƙara girmama shi, ka ƙara kwaɗayin rahamarsa, ka ƙara tsorata daga azabarsa, shi ma zikiri ne. Haka a Suratu Maryam aya ta 65, Allah ce fa'abudhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiya. Ka bauta masa kuma ka yi haƙuri wajen ibadarsa. Shin ka san wani kine a sifa ko a suna da yake daidai da Allah ko yake kama da Allah? Babu. Haka na a Suratul Isra aya ta 79, Allah ya ce wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Da daddare kai tahajjudi, wato ka tashi kai sallah, wato nafilatan laka, wannan daɗi ne a gare ka. Sai Allah ya ce Allah zai isar da kai maqaman mahmuda, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa shi al-maqamul Mahmud wata kujera ce wa darajatul rafi'a alwasila, wanda babu wanda zai same ta sai mutum ɗaya tak a cikin halittun Allah. Annabi ya ce kuma ina fata ya zama ni ne, wato ya zama ni ne zan sami wannan kujera ko wannan matsayi. Da haka in kun ji an yi kiran sallah, ku ce Allahumma rabba hazihi da'awati tamma was-salatil qa'ima ati Muhammadin wasila wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan lazi wa'adtahu. Ce to duk wanda yake min wannan addu'a, to Allah ta'ala zai sa shi a cikin ceto na ranar alkiyama, halallahu shafa'ati. To Allah ka sa mu cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam a Suratul Isra. Sannan na biyu, kasaratu zikirihim lillah, wato yawan ambaton Allah. Daga cikin sifar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƴan uwansa annabawa su ne masu yawan ambaton Allah ne. Ashe bayan mun yi koyi da su, ya kamata kuma mu yawaita ambaton Allah, mu yawaita zikiri. Annabawa daga abin da suka koya mana zikiri da kuma tsananin ƙanƙan da kansu, domin dama yawan sujjada da yawan zikiri yana cire mutum girman kai. Inda ba zai taɓa yiwa kana yawan sujjada ga Allah, kana yawan ambaton Allah kuma a same ka mai girman kai ba, saboda yawan sujjada yana cire wa mutum wato girman kai. Da haka suna da yawan ambaton Allah da tsananin kwantar da kai da ƙanƙan da kai ga Allah da yawan sujjada, wato addu'a ga Allah, tare kuma da yawan ibadarsu. Wato ana so dama ka haɗa waɗannan siffofin. Shi sa Allah ta'ala da ya tashi yaban Annabi Ayuba a cikin Suratul Anbiya aya ta 83 zuwa ta 84, ya ce wa Ayyuba, ka ba su labarin Annabi Ayyub alaihi salam, izna da rabbahu, lokacin da ya kira Allah, anni massaniya durru, Allah ciwo cuta ta same ni, wa anta arhamur rahimin, Allah kai ne mai jin kan masu jin kai. Allah ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa, wa kashafna fakashafna ma bihi min dur, Muka yaye masa abin da ke tare da shi na ciwo, wa atainahu ahlahu, muka kuma bashi iyalansa, wa mithlahum ma'ahum, da kwatankwacinsu tare da su ninkin ba ninkin, rahmatan min indina. Allah ce wannan rahama ce daga gare mu, wa zikira lil abidin, da kuma ambata ko tunawa ko tunatarwa ga masu ibada. Kenan kada zuciyarka ta karaya don ka samu ciwo ko ka samu larura, kada ka karaya don Allah ya jarabce ka da wani abu, ba nan ne ƙarshen rayuwa ba, ba a zo ƙarshe ba, akwai saura. Saboda haka sai ka tashi ka ƙara ƙarfin gwiwa. Haka nan a dai wannan sura ta Al'anbiya, wato aya ta 87 zuwa ta 90, Allah ya ce wa zannun, ka ba su labarin ma'abocin kifi, idh zahaba mughadiban, lokacin da ya tafi a cikin fushi, fa zanna allan naqdir alaihi, ya ɗauka ba zan matsa masa ba ko ba zan takura masa ba, fanada fi dhulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai ya kira daga cikin dufai, duhun dare, duhun ruwa, duhun kifi, duhun cikin kifin, a cikin waɗannan dufai ya kira Allah. Ku duba da yake annabawa sun fi kowa sirrin sanin sirrin da za a kira Allah, sai ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan zikiri ko wannan addu'a, wato za ku ga ta haɗa ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, la ilaha illa anta. Ɓangare na biyu, subhanaka. Ɓangare na uku, inni kuntu minaz zalimin. Wato a zikirin nan ya haɗa abu uku. Farko ya fara da tauhidi, tawassali da la ilaha illallah. Sannan na biyu, tasbihi. Sannan na uku, istighfari da tuba. So da a cikin in ka karanta wannan zikiri ko wannan addu'a ta annabi wato Yunus, ka yi wa Allah take da tauhidi da tasbihi, kuma ka nemi ya yafe maka. Saboda haka shi yasa Allah ta'ala ya ce da ya kama wannan zikiri, kuma sai Allah ya kira abin tasbihi a wani guri, walaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Allah ce in banda ya kasance cikin masu tasbihi, wato Allah ya kira wannan gaba ɗaya tasbihi, in ka kalli tsakiyar zaka tasbihi, da ya zama a cikin wannan kifin har zuwa ranar tashi. Ta Allah ce fastajabna lahu, sai na amsa masa, wa najjaynahu minal gammi, na tseratar da shi daga baƙin ciki, algam, lan uska min alhammi wal hazani wal gam wal karb, waɗannan duk damuwa. Wa kazalika nunjil mu'minin, Allah ce haka nan muke tseratar da muminai. Allah ka tseratar da mu daga dukkan damuwa. To sai Allah ya ɗora ce wa Zakariya, sannan ka ba da labarin Zakariya, shi kuma jaraba da Allah ya masa, shi kuma ya yi shekaru ne babu ɗa, ba ɗa ba jika, matarsa ko ɓari bata taɓa ba, kuma ga shekaru sun yi nisa. So da haka har ma an fidda rai dai ko ƙwaya ɗayan nan dai ba a samu ba. To sai ce izina da rabbahu, shi ma bai fidda tsammani ba don ya san waye Allah. Da aka yi tashi ya kira shi ya ce rabbi la tazarni fardan, Allah kakka banni fardan, ni kadai, ƙwallon ƙwal tilo gade ba, fardan wa anta khairul warithin, Allah kai ne mafi alherin masu gajewa. Don koma inna nahnu narithul arda wa man alaiha, duk muka gama waɗannan hayaniyar, wancan ya gaji wancan, wancan ya ba wancan, dama duniya haka ake ta tafiya. Malam ne kai, ana ta cewa malam malam, ana nan sai ka wayi gari ka mutu, sai wani ya zo ya hau kujerar shi kuma ya zama shi ma malam. Kai ne gwamna, kana nan kana nan sai tenuwa ka ta kare ko ajalinka ya kare, sai ka mutu, sai ka ba wani sai ya zama gwamna. Kai ne ciyaman, haka za ka kare, haka mai kuɗi, haka malami, haka kowa. Da duniya za ta wanzu ga wani, da ta wanzu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tun da Abubakar, Umar, Usman, Ali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matansa da 'ya'yansa duka Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsu. To ba yadda za a yi a ƙyale ka dan ana son ka ko a ƙyale ka dan ba a son ka, kowa sai ya tafi. Kawai lokaci ake jira kowa ya amsa kiran Allah ya tafi. Da haka Allah ya ce fastajabna lahu, sai na amsa masa, wa habna lahu Yahya, na bashi ɗa Yahaya, wa aslahana lahu zauja, kuma na inganta masa matarsa a gare shi. Innahum kanu, su duka da uban da ɗan da matar, yusari'una fil khairat, suna gaggawa cikin aikata alkhairai, wa yad'una na raghaban wa rahaban, Kuma suna roƙonmu ko suna kiranmu ko suna wato a bauta mana, ragaban, da kwaɗayin su samu rahama, wa rahaban, da tsoron a tsare su daga wuta. Shi yasa Malam Alhafizul Munziri ya littafi at-targhib wa tarhib. Wa kanu lana khashi'in, sun kasance masu khushu'i a gare mu. Sannan muka duba wannan, za mu ga wato koyi da biyayya da ƙauna da girmamawa wasu haƙoƙi ne da dole sai an haɗa su. Da haka mun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To me zai biyo baya? Sai mu gasgata dukkan labarin da ya bayar. Me zai biyo baya? Sai mu umarni da abin da ya samu. Me zai biyo baya? Sai mu hannu da abin da ya hana mu. Me zai biyo baya? Sai mu ƙaunace shi fiye da yadda muke ƙaunar kanmu da 'ya'yanmu da matanmu gaba ɗaya. Sun ba a samu waɗannan ba, ta'atuhu fi ma amar, tasdiquhu fi ma akhbar, wajtinabu ma naha wazajar, wa ibadatullahi bima shara'a, wa hubbuhu aksar min hubbil walidaini wan nas ajma'in. Don waɗannan suka samu, to shikenan sai kaga addini ya tsaya. Haka muna fata Allah ya ƙara mana san Annabi da girmama shi da koyi da shi. Allah kuma ya sa mu gama da duniya lafiya, ya yaye mana dukkan damuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
حاشاك أن يبقى هشيما.